Mu fa a garin Kaduna muke. Fita zanga-zanga mu ba mai irin wacce ba mu gani ba. Mun tabbatar muku da ba ta haifar da ɗa mai idanu. Mun tabbatar da fita zanga-zanga ba wanda ake cutarwa sai talakawa, sai 'ya'yan talakawa. To mu kuma wallahi muna tare da duk abin da za a ce za a cuci talaka ko za a ƙwari talaka, ba za mu goya muku baya daga baya a zo a cuce ku ba. Mu abin da muke faɗa, ko da ba za ku ji daɗi ba, za mu faɗa muku gaskiya. Saboda wallahi azim akwai waɗanda muna nan mun samo labarin sirri ta ƙarƙashin ƙasa. Akwai waɗanda suna nan daga ɓangaren kudancin Najeriya sun turo jama'a ƙungiya ƙungiya su dawo arewacin Najeriya dan a zuga 'yan arewa su zo su yi zanga-zanga, su kuma 'yan kudu sun janye. Idan aka fito zanga-zanga, wa'innan 'yan kuɗin za su rinka tsokano abubuwan da za a kashe mana 'yan arewa. Ba ku san cewa tuntuni 'yan kuɗin nan suna jin haushin faɗar da aka yi na Biyafara ba, wanda ila yaumina haza an hana ainihin inyamurai, saboda inyamurai 'yan ta'adda ne. An hana inyamurai mulkin Najeriya, suna jin haushin haka, kuma suna so duk abin da aka yi, saboda an ƙarar da inyamurai sosai a wannan lokacin saboda sun zo da ta'addanci, shi yasa suke shirya ma arewa kowane irin makirci don su ga an sun rama wancan kisan gilla da aka yi musu. To ta ƙarƙashin ƙasa akwai wanda suka shiryo, ba burinsu a yi zanga-zangan ba, burinsu ku musulmai ku fito, in kun fito sai su je su tsokana gwamnati, sai a zo a yi ta kashe ku, a yi ta kashe ku, a yi ta kashe ku. To mu da muke wakilanku mun ji irin wannan abin ya ɓullo daga ƙasa, ta ina za mu bari a zo a kashe ku? Ko ba za mu fito mu gaya muku gaskiya ba? Ba za mu fito mu gaya muku gaskiya ba. Dole mu fito mu gaya muku gaskiya akan